Mun fitar da euro da naira da sefa da dollars. Wasu bayin Allah ne su su huɗu. Wannan wasu bayin Allah ne waɗanda suke a Abuja. Eh, su su biyu ne, ƙani da yaya ne muka fitarwa da adadin naira miliyan 10. Su ma ɗin sun buƙaci tsohon kuɗi domin ba yanzu na fuskanci mutane idan naira ne sukan ɗan fi son tsohon kuɗi. To akwai wanda ya mana tambaya akan tsohon kuɗi ana iya sauya masa kuɗi su koma tsofaffi ba sababbi ba. To wannan abu ne mai sauƙi domin duk kalar da kake so to su ne. Eh, idan sabon kuɗin ne ya fita za mu iya sauya maka ya koma tsoho in sha Allah Rabbi domin ka kashe shi a sadda kake buƙata kuma a lokacin da kake so ba tare da wani matsala ba. Akwai mutumin da kashe sabon kuɗi yana iya zama matsala gare shi a unguwarsu ko a garin da yake ko kuma a gurin da yake domin kar a mai wani zargi kwata-kwata. To wannan wasu bayin Allah ne su ma ɗin muka fitar masa da adadin miliyan 10 suka ce suna buƙatar tsohon kuɗi kuma aka sauya musu cikin ikon Allah. Wannan kafin a tura kenan. Sai kuma wancan a Kamaru muka fitarwa da kuɗin Kamaru adadin miliyan 5. Eh, sai sefa muka fitarwa da sefa adadin miliyan 3 duka a yau Laraba. Aikin mu na yau mun yi ayyuka da yau sama da kamar da guda 15 na mutane mabambanta. In sha Rabbi to sakamakon ayyuka sun yi yawa ban fiye samun lokaci ina posting ba akai akai. Sakamakon wani aiki in kai dole ba zai yi kai posting ba saboda ayyukan suna da yawa. Dole sai an samu lokaci an samu dama domin ana kawo su ne a wannan gida domin 'yan uwa masu buƙata wanda suke cikin matsala na kuɗi, suke cikin buƙata na kuɗi su yi magana a fitar masa da adadin abin da Allah ya yi za su samu. In sha Allahu Rabbi to muna ma kowa da kowa fatan alkhairi. Wani buƙatar shi kuɗi, wani jari, wani kuma bai da jari, wani kuma yana da jari yana so ya ƙara. Wasu kuma azumin nan ne da yake matsowa ba su da kuɗi suna buƙatar kuɗi domin siya wa yara abinci da sauran buƙatu da kuma sauran sadakoki na yau da kullum idan azumi ya zo wanda suke cikin buƙata in sha Rabbi. To idan yau aka fara kallon bidiyon mu a daure a danna subscribe sannan a danna alamar ƙararrawa don sake sabon asirai. Za ku riƙa samun kai tsaye daga wannan shafi na farin jini mai tarin albarka da ɗan gata Malam TV. To muna ma kowa da kowa fatan alkhairi. In sha Allah Rabbi wannan asiri ne na tasarrafi a cikin sauƙi. A cikin sauƙi wannan asiri muke kammala shi cikin minti 30, minti 15, awa guda ya danganta. To muna ma kowa da kowa fatan alkhairi.